Ku yi haƙuri idan ranku ya ɓaci, amma ni ba haka nake nufi ba. Kawai dai ya kamata a ce kowace gona a yi mata iyakanta.
Ita gona idan ta alkhairi ce, ba ta da iyaka.
Tabbas, idan har ka ga an mata iyaka, to babu alkhairi a cikinta. Kun ga, ba mu da lokacin ɓatawa a nan, ya kamata mu doshi mataki na gaba.
Kai ne Jafar ko?
Ka faɗi amsar. Ka fi kowa sani ba mu da lokacin ɓatawa.
Na fi kowa sanin haka.
Shi sani bai kai aiki da sani muhimmanci ba.
Wato Jafar, na kula kana da zarra. Shi yasa a zuciyata ma yanzu na tabbatar cewa na samu abokin aiki wanda zuciyarsa take a dafe, wanda komai zai iya yi.
Duk ba wannan ba, an ce za ka bani saƙo. Na saƙon ki.
Ga saƙonsu nan ka kai, kuma kafin ka je zan tura musu hoton wanda za a yi wa aikin.
Ban da matsala da haka.
Shikenan.
Kana tunanin ba zan sake ganin ka ba? Shi ya sa ka canja unguwa? To wallahi duk inda kake sai na sa Allah lalubo ka.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Wallahi babu yanda zan yi ne. Na tara kuɗin na to a hanya, ɓarayi suka tare mu suka ƙwace kuɗin. Wallahi yanzu babu yanda zan yi, ki haƙuri dan Allah.
Ba na son maganar banza, maganar wafi. Idan ka sake min wata maganar da bata gamshe ni ba, wallahi sai na ci zarafinka a nan gurin. Domin na fahimci kai wawa ne, to tun da haka kake so, zan rikide zan koma irinka. Shashashan banza, shashashan wofi. Ba dai maganar mota ba ce, to daga yau ka daina hawanta tun da ba ta ubanka ba ce.
Dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Rufe min baki, kar ka sake min magana. Idan ka sake magana sai na ci mutuncinka.
Baiwar Allah, menene haka? Wace ce ke da har zaki zo bakin titi kina cin zarafin mutane? Ke baki da kowa ne a gida?
Kai ɗin wane ne da za ka shiga al'amurana? Duk wanda ya min laifi, dole sai na hukunta shi.
Ƙarya kike, ko jami'an tsaro idan mutum ya laifi, kotu suke kai shi a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ballantana ke da ba kowa ba ce.
Ka san abin da kake faɗa kuwa? Sannan kuma ka san da wa kake magana?
Ba na son na san wace ciki. Sannan kuma abin da na faɗa sai da na furta sannan kika ji.
Malam, tashi ka tafi. Ya kamata a matsayinki na mace ki zama mai tausayi, saboda wata rana ke uwa ce. Idan kika haifi ɗa aka yi masa haka, ba za ki ji daɗi ba. Na bar ki lafiya.
Ina so ka gano mun waye shi, kuma a ina yake.
Shikenan, an gama, ranki daɗe.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Khadija, ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Khadija, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ya zami da ikon Allah.
Amma me yasa kika hana a faɗa min?
Ina ƙara baki haƙuri Khadija. Akwai dalilin da ya sa na hana a gaya miki, saboda ka a tayar miki da hankali kina can a hana ki karatunki. Shine dalili.
Yanzu ba gashi hankalin nawa ya tashi ba. Da an faɗa min tun wuri, ai da tuni zan ji daɗi.
Khadija, idan da na faɗa miki asara biyu za mu yi. Na farko dai kin ga an riga an kashe Alhaji. Na biyu kuma za ki ɗaga hankalinki ba za ki zauna ba, ki ce sai kin taho. Kin ga an yi biyu babu kenan. Wannan dalilin shi ya sa ban faɗa miki ba, na kuma hana kowa ya gaya miki.
Kullum sai mun yi waya da Suleiman, amma bai faɗa min ba. Gaskiya ni ban ji daɗi ba.
To in banda abinki Khadija, wa ya ji daɗin kasancewa wannan al'amarin? Ai dukkan ba mu ji daɗin wannan al'amarin ba.
Shi kenan, babu komai Umma. Allah ya gafarta masa.
Amin. Shi dama kin san ala kulli halin mamaci addu'a ita ce mafi amfani a gare shi. Yanzu ba gashi kin daɗin ba, kin gama karatunki kuma kin san abin da yake faruwa. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya daɗe mu da haƙuri da juriya. Yanzu na ga duk kin gaji, ki tashi ki je ki kintsa ki samu ki ƙara hutawa. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Mai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Allahu akbar.
Jafar, Jafar.
Khadija, ki yi haƙuri. Na san cewa za ki ji babu daɗi, amma ina mai tabbatar miki da cewa zuwa nan gaba za ki fahimci abin da muke nufi da haka.
Haba dan Allah, a kashe mahaifina amma da kai da Umma babu wanda ya gaya min? Ta yaya kuke tunanin ba zan ji haushi ba? Har sai da na dawo?
Haka ne, ko da a ce ni ne zan ji haushi. Idan kika yi tunani, inda mun faɗa miki da yanzu baki gama karatunki ba. Amma yanzu alhamdulillahi gashi kin gama karatunki kuma sakamakonki yayi kyau sosai.
Yanzu kana so ka ce kenan gata kuka nuna min?
Alhamdulillahi, na ji daɗi matuƙa. Na ji daɗi sosai da kika fahimci haka. Don haka yanzu ki je ki shirya mu fita Mu zagaye gari ki sha iska.
Shi kenan, bari na shiga na fito. Allah ya sa kuma kakka gudu kafin na fito.
Khadija kenan. A yanzu komai ya sauya.
Allah ya sa.
Ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Mun samu labarin jirgin Alhaji Musa ta dawo. To ya kamata mu neme ta ko za mu samu wani cikakken bayani daga gare ta. Shi sa ni kira ku yi shawara.
Yalla bai, gaskiya kai tunani mai kyau.
Amma kana ganin mu ya kamata mu je ko su ne ya kamata mu je su nan ba?
Yalla bai, kar ka ce na fiye gaggawa. Amma da sai na ce ya kamata mu je da kanmu.
Me yasa kace haka?
Saboda yalla bai, idan muka je ka san fa akwai abubuwan taron baki.
To yalla. Ka fiye da shi.
Sorry sir.
Ka je kai abin da yake gaban ka ba wannan shi ne.
Sorry sir.
Yawwa. Za mu kira ta nan ita da ɗan gidan Alhaji. Za mu yi musu tambaya insha Allah.
Ƙawata, na kula tun da kika ga wancan guy ɗin hankalinki a tashe yake. Lafiya kuwa? Ya ina magana kamar baki jina ne?
Na ɗan je tunani ne kawai.
Shi wancan guy ɗin kin san shi ne? Naga tun da kika gan shi a firgice kike.
Share, mun je gida ma yi magana.
Suleiman.
Hajiya.
Wato ni abin da nake gani ko ya kamata ka zaga da yarinyar nan. Ku fita da ita waje, ka zaga da ita ta gaggagari. Ko za ta samu ta sarara wa ranta, ta cire damuwar da take cikin ranta.
Abin da ya sa na ce mata mafita kenan. Domin na ga tun da ta dawo har yanzu ta kasa sabawa da yanayin da ta tsinci kanta a ciki.
Gaskiya ne.
Don Allah, ta ya kuke tunanin zan kasa mantawa da mutuwar mahaifina?
Za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Kuma bayan na san kashe shi akai.
Haka ne, amma dai duk abin da ya faru sai dai kawai a yi mai addu'ar Allah ya mai rahama ko?
Amma duk da haka ya zama dole na alhini.
Dakata. Kina da gaskiya, amma duk da haka ya kamata ki dinga sakawa zuciyarki haƙuri akan abin da ya faru. Ki je ki fito kawai mu tafi.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Hajiya, lafiya kuwa?
Daga police station ne.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari, tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi? Kai! Kai!
Ina mai tabbatar miki da cewa wannan kalmar ba za ta yi tasiri a kanki ba.
Ka faɗi gaskiya cikin ɓata da rashin hujja.
To, bari na tashi da wannan. Amma idan Hajiya ta fito, ki faɗa mata cewar na wuce, amma dai zan dawo.
To shi kenan.
Wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Ranka daɗe.
To waye wannan Jafar ɗin? Ana neman Blood ba a same shi ba, kuma sai ga wani shi Jafar?
Ranka daɗe, ni abin da nake gani da Blood ɗin nan da Jafar ɗin nan duk abu ɗaya ne, saboda aiki ɗaya suke.
Biri ya yi kama da mutum. Wato na lura so yake rena mana hankali ya raba mana hankalin mu gida biyu. To abin da nake so da kai, ka daɗa ƙaimi, ka sake tashi tsaye. Duk yadda za ka yi, ina son ka tabbatar an kamo min wannan Jafar ɗin, ko kuma in ce an kamo min wannan Blood ɗin.
Gaskiya ne. Ba matsala insha Allah ranka daɗe. Duk abin da ka ce haka za a yi.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Kai.
Gaskiya ka rena shi da yawa fa.
Fa abin da nake so ku gane shine, a yanzu ina so in gane da ku cewa ba mu kaɗai muke wannan aikin ba kenan.
Ko da kuwa ba mu je ba, za a yi mana. Amma gara da muka je da kanmu.
Yanzu abu ɗaya ya rage mana. Mu san wane ne shi, sannan kuma mu san meye ƙudurinsa.
Zarge, ba mu da matsala akan ƙudurinsa, amma kuma muna da matsala akan gano wane ne shi.
Ku bani ƙanƙanin lokaci. Zan gano kowa shi.
Kana da tabbacin za ka iya yin haka?
Bayan da haufi akan zance na.
Jafar, mun baka dama, muna so mu ga iya ƙoƙarinka akan wannan aiki.
An gama.
Wato wannan yaron naku ya yi ƙoƙari, ya san aikinsa, na yaba masa sosai, ya yi aiki kuma ya burge ni.
Yallaɓai, a duk wanda ka ji mun kamunce maka aiki, to tabbas mun yarda da shi ne. Ba mu da haufi a kansa, haka zalika zai yi kuma abin da ake so.
Ni ne shaida, da ni na gani, ni ne Balangada.
Good. Yallaɓai, ya maganar kuɗi da kace za ka bayar, ka san fa ka mana fince.
To banda abin ka Kamis, yaya wanda aka ba wa dambun nama, ina ruwansa kuma da wani yaɗi?
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Amma fa kowanne idan aka sa shi a baki, ɗanɗanonsa daban ne.
Kana da hikimar zance. Ba problem, abin da zai faru yanzu kawai ka turo min shi Jafar idan ka koma, zai to maka da saƙonka.
Ok. Amma yallaɓai, ko dai juyin mulki za a mana ne?
Juyin mulki? Ai an gama shi tun wajen 1966. Kawai chill, relax, enjoy. Kar ka ji ɗar.
Ban taɓa jin ɗar a kanka ba, kuma ba zan taɓa ji ba ranka ya daɗe.
Ka ji daɗinka.
Godiya nake.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har zaki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa badda na ci na more.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari.
Wajen gani tudun
Sau tari da yawa sai naga kamar ina takura maka da nasiha.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a
Babu yadda za a yi ka gaji da wanda yake maka nasiha.
Na gode sosai da yadda kake fahimta ta. Ire-iren mutane da yawa irin ku ba su damu da abin da zai je ya dawo ba, domin suna takama da kuɗi, mulki da kuma wata nasaba da suke ganin babu abin da zai dakatar da su domin suna da goyon baya.
Kin fi kowa sani ba na daga cikin waɗannan mutanen da kike faɗin halayensu.
Hakan yasa nake so na ƙara baka shawara akan ta da. Ka kula sosai da abokan da za ka yi mu'amala da su. Domin yanzu ba kowane aboki bane yake zama nagari. Abokai da dama sukan raɓu jikinka da sunan abokantaka, amma a'a, sun shigo jikinka ne saboda su gurɓata naka tunanin. Suna shigowa rayuwarka ne ba don komai ba sai don cimma burinsu. Za su kawo maka ƙudure-ƙudurai da dama kamar yadda za a yi ka taimaki al'umma da gajiyayyun mutane. Ba hakan ba ne. Sun zo ne kawai da nasu cikan burin. Sai ka lura sosai domin shigo-shigo babu zurfi suke wa rayuwar mutane.
Haka ne, kuma na gode sosai da irin wannan shawarorin da kike bani. Allah ya saka da alkhairi. Amma ya kamata ki bani dama domin na turo gidanku a zo a yi magana auren mu ne da ke.
Ka dai ɗan ƙara min lokaci.
Ba zan iya ba.
Za ka iya.
Ba zan iya ba.
Za ka iya.
Ta yaya?
Na san za ka iya.
Zan jarraba.
Shi ne a iyawar.
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Farida, ina ma a ce kina cikin wannan duniyar.
Ja'afar, ina nan.
Jafar, Jafar.
Farida, kina nan? Ni isa kike guje ni, kike bar ni cikin tunani.
A'a, ban guje ka ba. Ka kaddara ma na guje ka. Yanzu ba gani a tare da kai ba?
Haka ne, amma dan Allah kar ki sake bari na ki tafi.
Kwantar da hankalinka. Babu inda zan je, ni taka ce har abada.
Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Muna tare. Babu abin da zai raba ni da kai, Ja'afar.
Haka ne, amma kar ki sake bari na dan Allah.
Jafar, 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 Jafar.
Ka kwantar da hankalinka. Ba zan sake zuwa ko ina ba. Ina tare da kai.
Masoyiya ta Farida, ba na son ki sake min nisan da kika min a baya. Farida! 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 Ko dai ba ita. Farida! Farida!
Ina ganin kamar nan yayi daidai da inda ya dace mu magana.
Haka ne, amma menene bambancin nan da kuma gida?
Idan kika duba dukkanin wani wanda zai zo wajen nan ko kuma wanda yake a nan, babu wanda ya san mu. Don haka babu wanda zai damu da abin da muka faɗa.
Haka ne, amma haka tunaninka ya baka?
Tabbas, ke ma ya kamata naki tunanin ya baki haka.
Kar ka manta, maganar da nake so in faɗa maka tana da alaƙa da rayuwata da ta ummata.
Tabbas, wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Abin da yasa nake ganin kamar nan bai yi ba, saboda wanda suka kashe Abba na san har yanzu hankalinsu yana kan iyalansa, wato mu kenan. Don haka dole sai muna kula.
Haka ne, yanzu menene abin da ya kamata mu yi akan haka?
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne.
Hankali.
Wai ina aka kwana ne akan wannan binciken da kake na kes nan na wajen Jafar?
Eto, yallaɓai, gaskiya mun iya bakin ƙoƙarinmu amma har yanzu bai zo hannunmu.
Amma fa ya kamata baka sani wannan fa serious issue ne. Ya kamata ka mai da hankali akan wannan abu. Ka yi ƙoƙari domin ƙoƙarin da za ka yi ya zo hannunka.
Sorry sir, zan yi iya bakin ƙoƙarina insha Allah. Duk yanda zan yi inda ya zo hannun Allah ya zan yi.
Kamar zuwa yaushe kenan kake tunanin za ka iya kama shi?
Ka bani kwana 2, kamar yadda na gaya maka, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarina a kansa.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda na gaya maka kai.
Ok, ba damuwa, Allah ba da nasara. Dama akan wannan na kirawo ka, za ka yi tafiya.
Na gode.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su can maka ba.
Ka gan shi can, wancan shine ai.
Akwai sanadi ba kawai haka ba.
I sauri mu juya mu bi shi kar ya ɓace mana, i sauri.
Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari.
I sauri ka bi shi, i sauri ka bi shi kar ya ɓace mana.
Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango. Kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zamo shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To, me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.